Shi tana nan gurin, wani zai buɗe gwalalo, wani zai buɗe ruwa yana tahiya. Dukkan wa'annan yana daga cikin cutawan al'umma. Idan suka tsine ma, tsinuwa za ta iya kama ka. Da haka ya ƴan uwa, mu kiyaye haƙƙin titi. Iya daga cikin kula da haƙƙin titi, wanda Allah ya musu abin hawa su kiyaye a lokacin suna tahiya, kada su dinga guje-guje, suna danna oda, suna yin ƙara game da abin da ya shahi iwace-iwace. Wannan ya kamata a kula da shi. Ya kasance ɓangaren ɗaukan amarya ne, ko ɓangaren 'yan kabu-kabu ne, ko 'yan adaidaita ne, ko kurin kana ga Allah ya baka arziki, kana da mota, ka zo ka dinga guje-guje, ka zo baka kula da ruwa da ke kan titi, suka iya watsa ma mutane. Wannan an baka yi hankali ba, in suka ma tsinuwa zai ta iya kama ka. Da haka ya 'yan uwa, mu kula da abin da ya shafi haƙƙin titi. Haka wani zai iya zauwa ga mutane a bashi, kurin zai zo ya tsaya a saman abin hawan shi, zai tara cunkoso, mutane suna ta jiran shi, shi ya isa. To ka sani dan uwa, kana daga cikin masu cuta ma al'umma game da kula akan haƙƙin titi. Da haka ya ɗan uwa, iya daga cikin kula akan abin da ya shafi haƙƙin titi, lokacin da zaka gina gidanka, ka san ina ne huruminka. Zaka ga wani ya ɗauki wani hili ya gina ma motar shi runwa ko abin da ya kama da haka, ya shiga titi, ya shiga mi haƙƙin al'umma. To ka kiyaye wannan, ka shiga mai haƙƙin al'umma. Kenan ya kamata ka san ina ne huruminka. Da haka ya ƴan uwa, akwai wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba game da abubuwan da ake aikatawa a kan titi. Wajibi ne mu kula da su, mu kiyaye, saboda mai kan mu hada a cikin tsino da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan aka wa mutum tana kama shi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ya Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan kula da haƙƙin ƴan uwanmu. Ya Allah subhanahu wataala, muna roƙonka ka taimake mu akan ima biyayya. Allah, ka taimake mu akan iwa annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. Ya Allah, ka taimaki ƴan kasuwanmu. Ya Allah, ka kawo buɗi a cikin rayuwa. Ya Allah, muna roƙonka, zawaru wanda suke cikin buƙata, Allah ka arzuta su da maza na ƙwarai. Ya Allah subhanahu wataala, ka shiri bayan mu. Ya Allah subhanahu wataala, ka kare wanda suke matasa daga cikin mu. Allah subhanahu wataala, wannan tsananin na rayuwa, Allah subhanahu wataala ka kawo mana sauƙin shi. Ya Allah subhanahu wataala, waɗannan bala'in da muke ji a kusa ko a nesa, Allah ka ba mu kariya. Allah subhanahu wataala ka taimake mu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal wal ghina. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih wilata umurina waj'al Allahumma wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatika wa 'azaim maghfiratika was salamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli birr wal fawz bil janna wal najata min an-nar. Qumu ila salatikum.
Mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.